Mu ba tsallaka boda muke magana, a bar mu mu sauke kayan mu da muke amfani da su, kuma kaya na gida, ba kayan su mugal ba, kuma ba wasu haramtattun kaya ba wanda ƙasa ta hana ɗan Najeriya kasa sai da. To wannan 'yancin muke nema.
Muna son ko ta gaya mana ko sun su faɗa mana Jibiya Najeriya ce ko ba Najeriya ba ce ba.
Saboda ai mun ga sauran wurare wanda ana shiga da kayan kuma ana fitowa da su wanda ba a takura mu, wato dan me mu wurin mu kawai ake takura mu?
'Yan kasuwar karamar hukumar Jibiya sun maka hukumar kwastam ta jihar Katsina kara a babbar kotun jihar Katsina bisa zargin matsin lamba ga an san haraji ga kayan gida Najeriya wanda ba shi a cikin doka. Yayin zaman kotun, lauyan masu shigar da kara ya gabatar da jawabai gaban alkali mai shari'ar.
Da rashin zuwa nasu na nuna cewa, well, zai nuna cewa ba su da abun da za su gaya ma kotu, saboda inda har suna da abun da za su gaya ma kotu, kamar yadda aka kai musu wannan takardu, suna da kwana 5 su mai da martani. To kuma ba su mai da martani ba, kuma ba su zo kotu ba, kuma ba su aiko takarda ba na cewa da ga dalilin da yasa ba su zo ba. So shine gaskiya wannan magana.
To da ƙarshe, me fatan ka ga wannan al'amari?
Fata na ga wannan al'amari shine ranar 8 ga wata a kotu ta amshi roƙon. Roƙon mu ba abu ne wanda kotun kololuwa da kotun koli duk sun riga sun yi shi, cewa su kayan gida ba a sa musu haraji. Shine kadai roƙon mu a gaban kotu, ba wani abu ba. Ko da a ce mu ba wani kuɗi muke nema wurin custom ba, wani kawai mu abin da muke nema kotu tabbatar da cewa haraji dai ga kayan gida babu shi, kamar yadda kotuna da yawa sun tabbatar da shi. To tabbatar da shi haka zai ƙara tunatar da su, zai ƙara tuna wa 'yan custom cewa to wannan fa abu babu shi a gaban kotu, ba san da shi ba. To kuma aka yi shi, hukunci zai biyo baya.
Kenan da abubuwa ke tafiya, kuna matakin nasara?
In Allah ya so yarda, insha Allah.
Sai dai kuma a ɗayan ɓangaren na hukumar ta kwastam da ake kara ba su samu halartar wannan zama ba. Daga ƙarshe alƙalin ya bayyana ranar 25 ga watan 1 na shekarar 2024 a matsayin ranar da za a yanke wannan hukunci. Bayan kammala zaman kotun, wasu da suka shigar da ƙarar sun bayyana ma al'umma cewa
A alal hakika wannan kara mun kawo ta ne a wannan kotu mai adalci domin tausaya wa jama'ar Jibiya da Kaita da Mai Ado da Zango wanda suke alaƙoƙi da ƙasashen ƙetare, duba da yanayin wanda hukumomin kwastam suke takura musu, suke gallaza musu, suke overtaxing ɗinsu, suna extorting mutane akan ayyukan da suke yi na kasuwancin su, wanda kayayyaki wanda suka shafi siminti, dusa, masara, dankali, rake, dire da fiya wata da aka ɗauka za a kai ta Jibiya ko wani wuraren, dole sai an taxe shi. To wannan muna ganin cewa yanzu da haya ta mu da ya kamata dama mu zo kotu, saboda ita kotu ita ce za ta sama ma common man adalci, ta mashi adalci. Da haka shi sa muka zo wurin kotu domin tabbatar mu da adalci, mu kuma ta ba da doka a wannan mutane da suke gallaza ma mutane cewa wannan abin da suke ba doka ba ne, kuma ya saba ma ka'ida, ya saba ma zaman cimmunan Najeriya, ya saba ma ka'ida ta kuma ita kanta custom din.
Muna son a ba mu 'yancin mu na cewa mu ɗan Najeriya ne. Kayan gida tun da ba su da wata doka ga ƙasa, kuma cikin ƙasa za a kai su, don Jibiya Najeriya ce. Na biyu, ina son in rarrabe wa mutane cewa wannan kuɗaɗen da ake ansa, custom suke ansa, ba tax ba ne. Don aka ce tax, to abin da gwamnati ta halatta haraji wanda ta yanka, ta stipulating ma, ta sa ga kaza, ga kaza, ga kaza, shine tax.
To shi wa menene?
Shi wannan abin da ake ce ma extortion. Extortion kuma ɓangare ne cin hanci da rashawa, abin da ke illegal, ba doka kan shi, ba tara kan shi, ba haraji kan shi.
To kasancewa ku shugabanni, ko kun jagoranci al'umma domin zuwa ga mahukunta su yanke muku wannan hukunci?
Eh, duk mataki wani sulhu da maslaha an bi tun daga ƙasa har sama. Shi dai chief security na jihar Katsina, wanda mu talakawa ne na jihar Katsina, mun rubuta takarda, ya gani, ya ansa ta koki, ya tako ya zo Jibiya, ya zauna da mu da kastam ɗin nan da sauran jama'a 'yan kasuwa. An saurare mu kuma an saurari kastam ɗin, kuma ya gane ba bisa ƙa'ida ake ana cutar mu, ba bisa ƙa'ida. Ya ce ya kira hukumar kastam, ya ce musu duk abin da ke bai bisa doka, ya ce Jibiya Najeriya ce kuma talakawan su 'yan Najeriya ne, ya kama duk abin da bai bisa doka to ya kamata kastam su dawo su doka, amma ba su yi ba. Ya gaya musu shi ba ya goyon bayan abin da bai bisa doka. In mu ke wani abu wanda bai bisa doka, to shi bai goyon bayan wannan. In kuma ba ruwan shi, in mutum ya hidda kaya za Nijar, shi ba maganar da yake kenan.
Su kuma kastam ya ce su koma bakin boda su tare, su hana abin da ba a so ya shigo ya shigo, su hana abin da ba a so ya ta hita.